Muhammadu Rasulullahi a zamani. To sai ya ce maka zinu jumun. Kaga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, to wallahi shi ba tauraro ɗaya bane, taurari ne. Tauraro ne wanda babu wani tauraro a zamani da ya haske ba tare da shi ba. Ya ce kai bari bal shumusun, bari Shehu Tijjani fa ya wuce haka, bari dai shira ne ku ne, shira ne ku ne. Ina ka ga misalin rana yayin da dare ya ƙare, idan rana ta fito da akwai wani abu da ba ta haskawa? Komai yakan fito tarwai, komai yakan fito fes tas. To Shehu Tijjani shine ranar halitta Allah a yau. Shehu Tijjani ya haska dukkanin duniya, ya haska ta da la ilaha illallahu, ya haska ta da istighfari, ya haska ta da salatin Annabi Muhammad Rasulullahi. To yace bal shumusun, bari dai Shehu Tijjani shi rane ku ne. Har yanzu ina so ka fahimci wa zan maka magana a cikinsa. Sai ce bari riyadul amilina, bari dai Shehu Tijjani shi wani lambu ne, shi wata gona ce ta dukkanin mai buri ya sadu da Allah, shi wata gona ce ta dukkanin mai buri ya sadu da Annabi Muhammadu. To in ka zo fada Shehu Tijjani, to ka zo wajen saduwa. Azharat tuti qutufan qaddanat lil akilina. Shehu Tijjani ya bayyana wa halitta Allah yana a matsayin wato wata ƙwaya mai tashin ƙanshi ko wani fure mai tashin ƙanshi da haske da sanyi ya zo wa halitta. Ƙuɗufan, tuti ƙuɗufan, ya zo ba don komai ya zo ba saboda kawai halitta a tsinka ya amfani. Can an yi maka magana Shehu Tijjani wata gona ce, to an shigar da kai gonar. To shi wani abu kayan marmari ne ga dukkanin bawan da ya nufi Allah da Annabi, ko ga dukkanin mai son ya nufi Allah da Annabi. To gashi Allah ya kawo maka shi a zamani. Me ya rage maka? Kawai ka sa hannu ka tsunku, ka sa hannu ka tsunku. Wannan ana yi maka bayani ka yi riƙo da shi domin me? Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba a komai ya tsayu ba sai a tsayuwa a cikin Allah da Annabi Muhammadu, sai a tsayuwa a Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi isa za a ga yadda muke abubuwan. Yanzu da muka fara karatu, da me muka fara? Da Alƙur'ani. Sabida menene? Shehu Tijjani nasa ma'abocin Alƙur'ani. Bari ma yana faɗi maka a wani waje yana cewa iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bimizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrikuhu. Yace idan aka kuka ji an ce na ce muku, aka ci kuka zo zamani ya tafi, in zamani ya tafi abubuwa suna canjawa, jama'a suna canjawa, mabiya suna canjawa, a shigo da wasu abubuwa daban wanda ba a kansu ainihin magabata suke kai ba. To yace idan wannan zamanin ya bayyana, aka zo aka baku da labari da cewa ai Shehu Tijjani ya ce Ƙur'ani, karatun Salatul Fati ta fi Ƙur'ani so 6,000. To Shehu Tijjani ya bada ma'auni. Ya ce ma'aunin da za ku faɗa in an ce muku na ce, to ku ɗauko Ƙur'ani da sunna, to ku ɗora wannan maganar da aka ce muku na ce, sai ku ɗora ta ku auna ta da Ƙur'ani da sunna. Ya ce idan kun ga ta yi daidai da Ƙur'ani da sunna, to ku bi wannan magana, ko ba ni na ce ba, ni na ce. Amma kuna ganin ta saba, to ku jifa da wannan magana, ba da kani take ba. To ina wanda ya faɗi wannan magana zaka ji ya ce maka wai ana magana wai Salatul Fati ɗaya tafi Ƙur'ani sau 6,000. Wannan wasa ne. An kawo batu mai zurfi, batu dogo, ana bayani cikin falalar Alƙur'ani.
Ana bayani cikin falalan masu karatun Alƙur'ani, ana bayani cikin wato mahimmanci da arzikin abin da yake ciki na karanta Alƙur'ani da masu karatun Alƙur'ani, da kuma su wane ne wai za su karanta Alƙur'ani ɗin Allah ya ba su ladan da Allah Maɗaukakin Sarki Manzo Allah sallam ya faɗi a cikin hadisin Tirmizi cewa idan mutum ya karanta wato harafi guda ɗaya na Alƙur'ani, Allah zai ba shi lada 10. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wai mutum ya ce alif lam mim ba, ba shine lada 10 ba, walakin alif harfun wa lam harf wa mim harf. Ka ce alif to lada 10, lam lada 10, mim lada 10, to wa'annan harufan guda uku za a baka lada 30. To waye zai riski wannan abun? To ya kawo batu mataki guda uku. To a matakin farko shine wanda yake karanta Alƙur'ani, ya san abin da yake karantawa na cikin Alƙur'ani, yana jin abin da yake karanta na cikin Alƙur'ani a zuciyarsa, yana jinsa a ransa, yana jinsa a kafa'insa, sannan kuma yana taɗibiƙin dukkanin wata aya da ta yi umarni ko kuma dukkanin wata aya da ta yi hani. To Shehu Tijjani ya ce to wannan da ya karanta salati, kowane salati ma, to gwanda ya yi karanta Alƙur'ani. Kashi na nawa kenan? Kashi na farko. Kashi na biyu shine mutumin da ya iya karatun Alƙur'ani, ya san tajwidinsa, ya san makharij, ya san komai, yana karanta Alƙur'ani kuma yana ƙoƙarin bin aiki, amma bai ma san me yake cewa ba. In ya zo wannan ayar, bai san ayar umarni take ko hani ba, bai sani ba. To Shehu Tijjani ya ce a nan to mutum ya karanta Salatul Fati, kowane salati ma, ya karanta Alƙur'ani ya fi ya karanta duk ma wani salati, ba ma Salatul Fati ba. A na uku, mataki na uku, to shine Shehu Tijjani ya ce to da akwai wanda zai karanta Alƙur'ani, yana zuwa yana karanta Alƙur'ani, ya zo azzaniyatu wazzani, kuma ba shi da aiki sai zina kullum. Ya zo innamal khamru, ba shi da aiki sai shan giya. To wannan Shehu Tijjani ya ce to wanda zai kasance yana karanta Alƙur'ani, na farko bai san me yake faɗi ba, baya tadabburin abin da yake faɗi, sannan kuma ayar da yake karantawa ta Alƙur'ani aikinsa ya ci karo da wannan ayar. Maƙaryaci ne, Allah ya hana ƙarya, ya la'anci masu ƙarya. Ya zo ayar ƙarya, ayar za ta ce la'anatullahi alaika. Mazinaci ne, ya zo ayar hukuncin zina, ko kuma katangagge ne mazinaci, ya zo ayar da Allah ya magana wannan hukuncin, ayar za ta ce la'anatullahi alaika. To Shehu Tijjani ya ce to da wannan mutumin ya karanta Alƙur'ani a wannan babin, to gwanda ya karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati lima ugulika. An fahimci yadda karatun yake? To da ka karanta Alƙur'ani, Ƙur'ani ya ce la'anatullahi alaika, ba gwanda kai salatin Annabi ba? Shi kuma wannan salatin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam shine abin da Allah madaukakin sarki ya kasance yana yin sa, shine abin da Allah madaukakin sarki ya dawwama yana yin sa, kuma baka san yaushe ya fara ba. Domin Allah madaukakin sarki yana faɗi a cikin Suratul Ahzab: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fara bayan ya halicci halitta, ko ka ce kafin ma ya halicci halitta, kafin hankali ko tunani ko wani makadiri ya kaddara ga abin da aka yi, tun a zatin Allah yana zatin Allah. To abin da Allah yake iya bakewa da shi ba komai ba ne, salatin Annabi Muhammadu ne. Bayan ya halicci halitta sai ya ce to ba abin da nake so ku yi kuma sai salati. Sai malamai suke cewa to wayya fassara ayan nan, wasu in sun tashi fassara sai ka ji ce inna Allaha, haƙiƙa Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna, suna salati. Aba malam, yaya za ka yi ka ce Allah da mala'iku a lokaci guda ɗaya suna salati? A'a, malam mai Ashafa ya ce a yadda karatun yake, inna Allaha, haƙiƙa Allah, yusalli, Ba shi da aiki sai salati ga Annabi Muhammadu. Da ya halicci mala'iku, sai ya janyo su, ya yi inviting ɗinsu a cikin aikin. Sai ya ce, to ga aikin da nake, kuma yanzu ga aikin da nake so ku yi. Salati ga Annabi nake so ku yi. Wa mala'ikatahu yusalluna. Kaji ko? Mala'iku ma to su ma suna yin salati. To bayan an halicci mala'iku, Allah ya halicci duk abin da ya halitta, sai ya nufin halitta Adamu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. To sirrin inni ja'ilun fil ardi khalifa, malamai sufaye masana Allah suka ce fil ardi khalifa ba kowa ba ne, Annabi Muhammadu ne. Domin hasken da ya tajalli a cikin ran Adamu, hasken manzan Allah ne. Manzan Allah sallallahu alaihi yake cewa kuntu nabiyan wa Adamu bainar ruhi wal jasadi. Ruwayar Tirmizi a cikin Kitabul Manaqib a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 3000 da wani abu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi, wai yaushe ka zama annabi? Wannan ruwaya ita ce mafi inganci. Akwai kuntu nabiyan wa adam bainal ma'i wal jasadi, kuntu nabiyan wala adama wala ma wala dina, duk wa'annan suna da rauni. Amma wannan bainar ruhi wal jasadi ita ce ruwaya mafi inganci. Annabi ya kasance annabi tun Adam yana tsakanin garan Adamu ga jikin Adamu, ba ɗauko ran da jikin an gwama sun ba da Adamu ba. To tun a lokacin annabi yana annabi mai sani da annabtarsa, shugaban dukkanin halitta Allah baki ɗaya. Ya ishe ka ka gane inni ja'ilun fil ardi khalifa, lokacin da Adam ya ci ganyen bishiya, ya kama kafa da dukkanin abin da zai kama kafa Allah ya gafarta mai, Allah bai duba Adamu ba. Sai can ƙarshe sai ka ji Adam ya numfasa ya ce, ya Rabbi bi haƙƙi Muhammadin, ya Ubangiji ina roƙonka sabida alfarman manzan Allah, sabida annaba a gafarta mun. Sai ka ji Allah ya manta da an mai laifi, ya ce ya Adamu kaifa arabta Muhammadin wa lam akhluquhu. Ya kai Adamu, wai waye sanar da kai Muhammadu? Waye sanar da kai abin yabo bayan ban halicce shi ba? Sai Adamu ya ce, ya Ubangiji lamma khalaqtu biyadik wa nafakhtu fihi min ruhik fara'aitu qawami al'arshi maktuban la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yace ina kallon maƙyangyama al'arshi kawai sai na ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai na yi sani da cewa la ilaha illallah kai ne, wannan kuma Muhammadu rasulullahi kowane ne ka raba sunanka da sunansa, wallahi ka fi san shi a cikin duk cikin halitta Allah baki ɗaya. Saboda haka na kama kafa da shi kai mun. Allah ya ce ya Adamu je ka an maka. Kuma ko yau wani ya ce dan annabi ne mai, wallahi an gama. Shi yasa wai wani lalatacce ya ce baya neman taimakon annabi, ko ba za a yi tawassuli da annabi ba. Shine can Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗi, yake cewa bihi menene ya baitin yake da aniya min salma wa laila wa qallila tazakkura gabbatul gada'ir min zikri lazi min zikrihi tiba qablahu ala adamin iz kana far'an mu'assala. Bihi da annabi ne sallallahu alaihi wa sallam aka gafarta wa dukkanin halitta da suka gabata kafin zuwansa. Kai baraka ji har Adamu ma a lokacin da Allah bai ma halicci annabin ba, to an gafarta mai da annabi ne. To salati a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da Allah yake duba, shine abin da Allah ya yi umarni. To saboda haka ne mahallin shahidin wancan batun na salatul fati. To sai Shehu Tijjani ya ce maimakon to ka karanta Alqur'ani, Qur'ani ya tsine maka, ka karanta aya, aya tal'ance ka, ka je ranar alkiyama maimakon ta zama mai cetonka, ita ce za ta kai ka ƙara gaban Allah. To sai Shehu Tijjani ya ce to da kai wannan, to gwanda ka zo ka karanta salatul fati. Shi kuma salatin nan duk wanda ya yi ɗaya a hadisi ingantacce, hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mun salati ɗaya Allah zai mai 10, wanda ya mun 10 Allah zai mai 100, wanda ya mun 100 to za mu shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa. A wata ruwaya kuma manzo Allah ya ce wuta ba ta ci naman jikinsa ba. Kuma salatin annabi ne, in kai 100 Allah zai maka 1000. Allah ya ƙara lafiya. An gane ko? To kuma salatin annabi ne a kowane yanayi kai shi Allah yana, ko ƙarya kake, ko dan ya kai, ko ba dan Allah kai ba, dan wa kai, wa kaiwa annabi kaiwa. Shi kuma Allah bai san wasa ba.
A cikin janibin Annabi. Shi isa can Shehu yake faɗi: qalilu widadil abdu fika safa'u wa maduka min da'il qulubi shifa'u. Kankanuwar soyayyar bawa da manzon Allah, ko yaya kaji kana son Annabi, wallahi ko ƙarya kake a cikin son Annabi, shi Allah gaske ne. Wa maduhuka, yabanka, min da'il qulubi shifa'u, shifa'u waraka ne, min da'il qulub, daga dukkanin cututtukan zuciya. To wannan shine mahalli shahidin da Shehu Tijjani ya ce to da ka karanta salatul da karanta Qur'ani ya tsine maka a wannan martabar, to gwanda kai salatin Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qaddana Shehu Tijjani ya kusata lil akilina, ga masu ci, kowa ya zo ya kama ya ci. Shine duk wanda ya riko da ɗariƙarsa ya samu rabauta duniya da lahira. Bal bari dai miyahu dafiqatun murwiyatul ashiqina. Shehu dafiqatun dafiqatun, na'am, bari dai Shehu Tijjani ruwaiwai ne, ruwa ne, ruwaiwai jam'i na ruwa, an gane ko? Miyahun jam'i ne na alma, yawa. To Shehu Tijjani ruwaiwai ne mai turereniya da juna, ka gane ko? In pipe aka sako pipe, aka sako ruwa daga dam, ya abin ya ruwan yake shigowa cikin pipe ɗin, haka zaka ga yana dannowa wani, yana danno wani, wani yana danno wani. To haka Shehu Tijjani ya zo da sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga halitta. Haka aka sako abin sai da ya ga mai kowa. Murwiyatul ashiqina, kuma mai kosawa ne ga dukkanin masu kishi. Bal biharun zakhiratun mugriqatul makirina. Bari dai Shehu Tijjani tekuna ne, Shehu Tijjani koguna ne, zakhiratun masu zurfi, wanda ba a iya farkon sama baka sani ba, ballantana ka riski ƙarshen shi. Baka ji Shehu radiyallahu Malam Tijjani yan mota me ya ce ba? Muntaha aqdami ashabil wilayatil fikhami mubtada ashabi Ibrahim misbahi zalami. To almajiran Shehu radiyallahu ta'ala inda tafiya ta akabirul auliya ita take, to ya ce shi kuma dan faila dan ya fara. To ina ga kuma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Mugriqatul makirina, sannan kuma wani teku ne ga duk wanda ya ja an janye shi. Duk wanda ya ja an janye shi. Kana ja kai inkari, to fa lamarinka Allah ya kiyaye. Bal bari dai muhayyal qutbi khatmil awliya il muttaqina. Fuskar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kana ganin Shehu Tijjani zaka ga wato jagoran masu tsoron Allah a zamani. Kana kallon Shehu Tijjani zaka ga wato alamar shari'a ko kuma shari'a mai tafiya a ƙas a zamani. Hakanan almajiransa da muridansa. In kana so ka gane a zamani alamar shari'a, to ka ga almajirin Shehu Tijjani na gaskiya. To haka yake. Bal muhayyal qutbi khatmil awliya il muttaqina. Bari dai fuskar Shehu Tijjani, wanda shine cikamakin waliyan Allah baki ɗaya, ƙudubin nan mafi girma, to fuskarsa cikakkiya ce, ga kwarjini, ga haiba, ga kamala, ga jalala, ga sirrin manzon Allah a ciki. Kuma shine cikamakin waliyai baki ɗaya, almuttaqi na masu tsoron Allah. Zattijani, kaga wanga Shehu Tijjani baharu faidin, kogi ne na kwaranyan Ubangiji, na kwaranyan rahama, na kwaranyan baiwa, na kwaranyan sirri da arziki duniya da lahira. Daga ina ya zo kwaranyan? Min ilahil alamina. Kwaranyan ya zo daga Ubangijin talikai baki ɗaya. Eh, haka Allah yake zaɓinsa, kuma ya zaɓi Shehu Tijjani ya bashi. Shehu mijin yau ya ce, kai, bara fa na tike maka ƙarshen zancen. Sirruhu sirrun garibun fa ajibu ya sami'ina. Ya ce sirrin Shehu Tijjani sirrin garibun. Wallahi wani baƙon sirri ne. An yi waliyai a baya. An yi waliyai a baya. Amma abin da ya zo da shi Shehu Tijjani ya saba, ya bambanta na sauran waliyai. Sirruhu sirrun garibun fa ajibu.
Shehu mijin yau ce kai bara ƙarshen magana ba wata magana kawai, ya kai ɗan uwa mai saurare na, fa ajibu ya sa ka yi mamaki kawai, ka tsaya kai ta mamaki kawai, shikenan an rufe zancen. Daga wannan ba wata abin da zan ƙara maka. Maulamu Shehu mai zawo yake ce mana sirruhu sirrin garibun ɗin nan. Sirruhu sirrin garibun ɗin nan akwai karatu a ciki. Ta'ati faidati ala ashabi hatta yadkhulun nas fi dariqatina afwajan afwajan, ta'ati hazihil faida wan nasu fi gayati ma yakununa alaihi min ad-diq wa shidda. Shehu Tijjani ya faɗi, ya ce faira za ta zo a hannun sahabbanmu. A lokacin da failan nan ta zo, mutane za su inga shiga ɗariƙan mu tawaga tawaga. A lokacin alamun yadda failan nan za ta bayyana, mutane suna cikin kunci da tsanani da talauci. To faila tana bayyana. Faiduhu qad amma hatta nalahu kullul anami qad sara baran wa baharan baina haywanin wa jami. Faila tana bayyana, to kowa kuma zai zama to wakada wakada. To waye failan? To wannan ishara ake in za wani wai wani nake ji wai ai Shehu mijin yawa bai sallama wa Shehu Ibrahim ba. Kuma fa dan wani babban shehi ne a garin nan. Shehu mijin yawa bai sallama ce karatuttukan Shehu mijin yawa, ka zo ‘yan cikin gida su gaya maka ishara, ka je gidan Baba Atiku a gaya maka. To nan sirruhu sirrin garibun, to ashara ishara ce zuwa wa Shehu Ibrahim Kaula. Sirruhu sirrun garibun fa ajibu ya shi yasa ba wata magana kawai fa ajibu kawai dan uwa. Zattijani. To sai aka koma maka zance dai abin da ake so aka ɗauko yaban dai Zattijani. Shehu Tijani ka gani sauɗi sa'adin hanya ce ta arziki, sa'iqul lil arifi na mai korawa zuwa sanin Allah. Duk arifi wanda yake son ya san Allah, to in ya biyo hanyar Shehu Tijjani zai samu Allah. Ka abuhu kambun Shehu Tijjani, ka abun mu'alla kambu ne babba mai girma. Fauqa kullil arifina, kambun Shehu Tijjani yana saman dukkanin waliyai masana Allah. Zai Tijjani, kaga Shehu Tijjani babu khairun, ƙofa ce ta alheri, shamilul lisa'irina, kuma ta tattare ga duk wanda yake so ya sadu da Allah ya samu da dukkanin alheri. To in ya tsaya a cikin Shehu Tijjani ya samu. Nuruhu wurduhu, yawa wuridin Shehu Tijjani jazzabu fatihin dan uwa kaji fa wuridin Shehu Tijjani, wannan wuridin ɗari'a Tijjaniya mai fusgo fatahi ne. In kana neman fatahi a duniya da lahira to ka riƙa, domin wuridin Shehu Tijjani yana fusgo fatahi ne, ko ya zo ko ya so ya zo ko bai so ya zo ba sai ya zo, amma ba sai ka riƙa da gaske ba da awa ba. Za ka ga mutum ya shekara 20 ma yana ɗari, amma kullum jiya a yau. Ya riƙa manyan ai ba yadda suka tsaya sai Allah ya musu. In ka tsaya da gaske a aikin kake ba da awa ba, ba wani wasa da haka hange hange ba, wallahi sai ka gani, wallahi sai ka gani. Wirduhu jazzabu fatin, wuridin Shehu Tijjani mai fusgo fatahi ne, mai fusgo fatahi ne, musalli dakhilina, kuma mai sadarwa ne ga dukkanin wanda yake so ya shiga fadar Allah, ko mai sadar da dukkanin mutumin da yake so ya shiga fadar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan a ɗariƙa Shehu Tijjani. Wani zai ce muna fama da wasu cewa maulidin annabi ma wani yana tunanin dan me za mu yi maulidin annabi, ai biɗa ne, ai kaza ne, ai kaza ne. To ga kuma wata sabuwa wai maulidin Shehu Tijjani. To shi kuma to bai gama yadda da wancan ba, ballantana wannan. Na farko sai mu gaya maka, ko ka yadda ko kakka yadda, ba ma buƙatar ka yadda. To ‘yan uwa kuma za mu iya gaya musu cewa ku taru ku ambaci wani bayin Allah. Malamai magabata sun yi zance, sun yi zantuttuka. Ibn Ata'illahi ko waninsa yana faɗi yana cewa zikiru salihina, inda zikiru salihina ta tanazzalu rahmat. A duk inda ake ambatan nagartattun bayin Allah salihai nagari, to a wannan wajen rahama Ubangiji tana sauka.
Rahama Ubangiji tana game masu mazauna wannan wajen. Ko maƙiyi ya san Shehu Tijjani salihin bawa ne. Hadisin Imam Abi Daud wanda ya fitar da shi a cikin Kitabul Malahim, yake cewa inna Allaha ya ba'athu li hazihi ummati ala ra'as kullu mi'ati sanatin man yujaddidu lahadinaha. Allah yana saukarwa akan kowace shekara 100, akan kowace shekara 100 ƙarni guda, wanda a wannan ƙarnin wannan shi zai jaddada addini. Koyarwarsa za ta shiryar da halitta baki ɗaya, mutane za su samu shiriya da shi, zai saita al'ummar bid'o'in da ake da rashin koyi da manzan Allah da rashin riko da sunna da alƙur'ani. To in wannan bawan ya zo, to shi wannan shine zai zo ya sassaita wannan komai, a dawo da mutane saitin kan hanya. To a duk ƙarni Allah yana yin wannan, wanda shine su suke cewa a gawasu. To Shehu Tijjani kuma shine shugaban agawasu. Manzon Allah ya yi ishara a ƙarshen zamani na bayyana cikamakin waliyan Allah a ƙarshen zamani. Wannan hadisai ne yake gaya maka, ba wai kitabu rasu ba ne. Manzon Allah ya yi ishara yake cewa ummati kalmatsar la yudri awwaluha khairun am akhiriha. Al'ummata kalmadari, tamkar ruwa suke, la yudri awwaluha khairan am akhiriha, ba wanda ya san farkonta ne mai alheri ko ƙarshenta ne mai alheri. Sai manzo Allah ya ce wa fil wasdi kadrun, a tsakiyar wannan al'ummar a nan gurɓata take, a tsakiyar wannan al'ummar a nan lalacewa take. To wace al'umma ce al'ummar farkon zamani? Khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Wannan ƙarni uku su ne mafi alherin dukkanin ƙarni. To dukkanin masifa ta musulunci da ta'azzara bayan shuɗewa wa'annan ƙarnin zuwa ƙarnin 600, 700, a nan dajjalai suka bayyana. To shi ne wafil wasu kadirin. To kaga farko ya kasance mai alheri. To manzo Allah ya ce la yudri awwala khairin am akira, ko ƙarshen ta tsakiyar ta. Dama manzo Allah ya ba da tikitin gabaki ɗaya tsakiyar al'umman nan lalatattu ne, gurɓatattu ne. Farko manzon Allah ya gyara, sahabbai sun kula, tabi'ai sun kula, atba'u sun biyo sun kula. To daga nan kuma abubuwa suka shigo. To a nan aka yi ta lalata komai, aka yi ta lalata komai. To sai manzo Allah ya ishara a ƙarshen al'ummar, to fa akwai alheri. Alherin kun san wane ne? Radiyallahu ta'ala anhu. A can wani hadisi wanda yake ƙarfafa wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbansa, sai yake cewa sayati zamanin, da sannu zamani zai zo, lil amil fihi ajru 50. Wani mutum ɗaya zai aiki a cikin wannan zamanin, ko kuma ma'abota wannan zamanin za su yi aiki guda ɗaya na alheri, amma za a ba su ladan mutum 50. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, minna aw minhum? Mutum 50 irin mu ko mutum 50 irin su? Sai manzo Allah ya ce bal minkum. Ladan mutum 50 irin ku, ku sahabbai na da kuka zauna da ni, kuka ci abinci da ni, kuka ganni, kuka shaƙi numfashi na, muka fita yaƙi da ku, kuka aura min na aura muku, to ladan mutum 50 irin ku za mu ba su in sun yi aikin mutum ya aiki guda ɗaya. Wani aiki ne, wani zamani ne? Zamanin Shehu Tijjani zuwa ƙasa. Ba fa wani tawili, alaji. Don haka wa'annan abubuwa ne wanda ba abin da za a ci wa sai alhamdulillah, sai alhamdulillah. Don haka Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ƙofa alheri ce. Ka so shi kawai ka rabauta, ko da ba kai ɗariƙarsa ba.
Ka rayu ka ji wata rana ka taɓa son Shehu Tijjani ba ka yi inkarinsa ba, ya ishe ka arziki. Domin su ne wanda in ka zauna da su ba ka taɓa tsiyata. Su wasu masu arziki ne wanda duk wanda ya zauna da su ya samu arziki a duniya da gidan lahira. Ya samu arziki a gidan duniya da gidan lahira. To, wannan kenan, hasken Shehu Tijjani ya game dukkanin halitta Allah baki ɗaya. Wanda manzan Allah ya nassanta wa Shehu Tijjani, ya ce, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani abu aka yi mun gani daga ɗan ɗariƙa ta. Kowace ɗariƙa akwai ɗariƙu na sufaye 313. Akwai a waliyan ma kuma akwai su, wa'annan waliyai ne wanda Allah duk ya ba su ɗariƙa a duniya, suna nan a fantsame. Akwai ulul azmi a cikin waliyan kamar yadda akwai ulul azmi a cikin annabawa, wanda kowane waliyi magajin sirrin wani annabi ne da ya gabata a cikin annabawa 313 can. Kowane waliyi a cikin waɗannan 313 yana karɓar madadinsa. In madadinsa ya sako daga halarar Allah, to zai sauka a jikin wannan waliyin, a wannan annabin, wancan annabi. To in ya sauka daga wannan annabin, to sai a saka wa wannan waliyin. Shi madadinsa madadin wannan annabi ne. To shi yasa za ka ga karamar wannan waliyi in ya tashi, sai ga yana yin irin shigen karamar wancan annabin. Saboda me? Magajin asirin wancan annabi ne. Wannan ka'ida Allah haka take. Malamin Malam Shehi, Allah ya rahamshe shi, yake cewa tunda Allah maɗaukakin sarki ya halicci annabta, Allah bai taɓa raba annabta da wilaya ba. Allah bai taɓa raba annabta da wilaya ba. Haka suke tafiya, annabta da wilaya ba sa rabuwa. Saboda kowane annabi kafin ya zama annabi waliyi ne a matakin farko, sannan in ya kai martaba sai ya kai martaba ta annabta. Sannan wilaya ba ta da tasiri a zamanin annabi, lokacin da aka turo annabi. Saboda menene ya kashe tasirinta? Saboda kasantuwa annabin da Allah ya turo. Baka ga Qur'ani ya gaya mana wannan ba ma? Suratul Kahfi ba ta zance ba tsakanin Sayyidina Khidr da Annabi Musa. Khidr waliyi ne min awliya illahi. Annabi Musa annabi ne, amma an zare tasirin wilayan saboda me? Kasantuwar annabi. To da Allah ya so ya kafa wa 'yan ƙarshen zamani 'ya'yan ku ci ku ba mu hujja na ba yadda za a yi ka ƙi yadda da waliyi ko ka kore batun waliyi ko sha'anin waliyi ko girmama waliyi ko azzama waliyi. To sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ba mu labarin wilaya a cikin Alƙur'ani. Ga annabi ya zama almajirin waliyi. Ga annabi ya kasa karɓar imtihanin da waliyi yake so ya mai. To Allah bai tunda Allah yake sunna Allah baya raba wilaya da annabta, sai dai in dai da akwai annabi to wilaya ana kashe tasirinta su kasance sahabban wannan annabi, sai bayan intiƙalin wannan annabi su sahabbansa sai su zamanto mafi girman wilaya kuma a wannan zamani. To zat Tijani, Shehu Tijani munqizil gar. To ina magana kai akan karɓar ɗariƙar Shehu Tijani. Manzon Allah ya gaya wa Shehu Tijani, ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na farko, shafi na 130, Darul Fikir, cewa manzon Allah Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wasu altu sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li kulli man akhadha anni dhikran, ni na roƙi manzon Allah cewa duk wanda na nakalta mai wani zikiri ko ɗariƙa, an taghfira lahum jami'a zunubihim, Allah ya gafarta dukkanin zunubansu baki ɗaya, wa ma taqaddama min hawa ma ta'akhkhara, abin da ya gabata na daga zunubin da abin da ya jinkirta na daga zunubin. Ni da manzon Allah muka yi wannan zancen.
Manzon Allah ya ce kuma ne maka wannan damanar. Manzon Allah ya ce ne maka. A cikin abin da Shehu Tijjani ya tambayi manzon Allah, ya ce, ya Rasulullahi, duk wanda ya karɓi ɗariƙata, duk wanda ya karɓi ɗariƙata ya mutu yana ɗariƙata, me ya sakamakonsa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabi. Zai shiga aljanna ba hisabi, babu iqabi, ba azaba. Wani sai ya ce a'a, ya za a yi a ce haka, mutane suna sako suna wane ne? Sai na ce maka bara ne maka gwari gwari. Manzo Allah ya ce a cikin hadisi, man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi biya ashara. Manzo Allah ya ce duk wanda ya mun salati ɗaya tak, Allah zai mai 10. Wa man salla alaihi ashran, duk wanda ya mun salati 10, sallallahu alaihi biha mi'a, Allah zai mai 100 da wannan salatin da ya mun guda 10. Wa man salla alaihi mi'a, duk wanda ya mun salati 100, ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce a wuta, Allah ya haramta wuta ta ci naman mutum. To sai na ɗauko maka tafsili, shi ɗan ɗariƙa Tijaniya yake rayuwarsa. Da safe a kullum yana salati na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana salati 250. Da safe zai lazumin safe 100, da yamma zai lazumin safe, zai lazumin yamma 100. Nawa kenan? 200. Sannan a wazifa zai salatin annabi 50. Nawa kenan? 250. To yau ga 12 na jauhara. To yadda lissafi zai fi daɗi, yau na yi 250, na sha wahala da yinta, na san ma na ɓata lokaci na yi, ko na zauna na yi tunanin wasu nauyi min yawa, ko kuma za ka zauna ka yi ta a cikin abin da bai minti 15 ba da safe, da yamma ma abin da bai minti 15, wazifa rabin awa ta yi maka yawa, ka gama. A rana ɗaya ka haɗa nawa? 250. Yau ka yi 250, gobe ka yi 250, nawa kenan? 500. A cikin wahala ka yi su? Jibi ka yi 250, nawa kenan? Gata ka yi 250, nawa kenan? Manzo Allah ya ce to duk wanda ya mun salati 1000, wuta ba ta ci naman jikinsa ba. Za ka ci wuta za ta ci ka? Karatun ya fita? Haka istighfari. Wanda yau abin da yasa kuke ganin duniyar nan a tsaye, ina faɗi kuma malamai suna faɗi, kuma su kansu Bello Yabo ya faɗi, Fantami ya faɗi, Daurawa ya faɗi, duk sun yi magana a cikin sha'anin suwaye masu tamassuki da la ilaha illallah, masu yawaita la ilaha illallah su wane ne, kuma sun yi shaida mai kyau da tabbatuwa arziki a cikin wa'annan mutanen ma'abota la ilaha illallah, kuma ba kowa suka ambata ba, Tijjanawa suka faɗi. Daurawa ya ce ya karanta hadisi, ya zo hadisin nan da yake bayanin wannan lokacin bayan la'asar, ya ce yau ni dai na zagaye duniya, mun je garuruwa na musulmai, mun je garuruwa, sannan a Najeriya mu nan mun gani babu wa'anda yamma za ta yi, babu wa'anda yamma za ta yi su ba aikin su su tafi su yi ambatan Allah in ba 'yan Tijjaniya ba, in ji wa Daurawa. Wannan arziki ne. To a taƙaice arziki da alheri na duniya da lahira mutum ya samu a cikin wannan ɗariƙa. Muna fata wanda ba su ansa ba, lallai wannan zai ishe su tsaraba a cikin wannan hali, kuma ba abin da zai ishi mutum ko zai wadatar da mutum ko zai ceci mutum wallahi sama da mutum ya dawo ya ta istighfarin nan, ya yi ta la ilaha illallah, ya cika da imani, ya ta salatin annabi, saboda rayuwa ta yi wahala, abubuwa Allah ya mana afuwa. Allah ya ƙara maulan mu lafiya, Allah ya ji kan magabatansa, Allah ya masa luɗufi mai albarka. ‘Yan uwa duka Allah ya mayar da kowa gida lafiya, Allah ya saka wa kowa da alheri, buƙatu Allah ya biya. Da akwai ‘yan uwa da suka zo daga nesa, lokaci yayi kuma ga hadari, ga ɗan uwa wannan shine wato duk manshurat Malam Usaidi, Malam Umar, duk manshurat na Shehu Abdullahi Uwaisu, Imamu Malikun yau. To duk wani abu da ka gani a internet, a karatuttuka.
Shine wannan yake jagoranta abin. To Allah ya saka mai. Ga Shehu Tijjani ɗan Shehu Malam Hamisu Madabo, ga sadatun mu nan waɗanda duk suna nan, da bakin mu da suka zo, ga mai unguwa nan, Allah ya ƙara masa lafiya. Karatun mu na masallaci jiki yayi nauyi, amma kullun sai ya zo. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana, Allah ya sa a cika da imani. Albarka Annabi sallam, bukatu Allah bi. Amin, amin, amin. Alhamdulillah.